Ni maganin fasa.
Ga dambe na an taka tsakanin shagon Bahagon Zayani shine dogo, sai wannan mai ƙarfi shagon Silaka daga ɓangaren Jamus.
Ga masu ƙwari da wanda suke dambe da gobe. Sai dai wanda ba ɗan ɗan magana sai ka samu ka kama kamar bugu kisa. Ga masu ƙwari ne za ka yi dambe da su.
Na bidiyon Kai bangarori.
Amma dai ka samu gara. Uban garori mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori.
La ilaha illallah.
Mai masaukin bakin garori. Mai masaukin bakin garori.
Kashe kaza.
Mai masaukin bakin garori.
Ya samu da ya
Mai masaukin bakin garori.
Ya samu banza.
Mai masaukin bakin garori.
Ya samu.
Mai masaukin bakin garori.
Ya ne?
Mai masaukin bakin garori.
Kauce bakinka.
Mai masaukin bakin garori.
Ya fa, ka dafe shi.
To ga nan wani rauni ta gade karaya, Allah ya kare. Isa alaliyar mutanen Bauchi, Isa na Kauran Bauchi na Adamu Dogo Adamu mutanen Bauchi ya wura wanda muke kira yelo na Arkeli na Kwantagore sai a baka 500. Ina maroƙan nan gaba ɗaya mu oga Isa ya ba mu ₦1,000. Sai magana ta gaba. Ahmad Ubangidan ɗan Tito ya ce tuna baya maganin mai roƙo. Allah ya ji kan Muhammad Mijin Gida, Mamman mai babban shago, Mamman mai kasuwa da ikon Allah, Allah ya sa mutuwa. A ya ruwa mana. Ya ce Allah da Allah ya saka matan bare nan na Ebi dan mutane Allah ya kan Muhammad Mijin Gida, Allah ya gafarta mai, ya baka ₦300, ya baka ₦200. Abin da so abin da ya
A raba su su sha ruwa.
Ga dambe nan dai an dawo. Ubangalori.
Ga shi nan dai shagon Bahagon Zayani ya samu nasarar bige wannan bako daga ɓangaren Jamus.
Ga dambe nan dai.
Garba na Umar sai na kwambarno. Garba na Umar sai na kwambarno. TRT gobe in gaida ka. Gaishe ku. Ga Garba na Umar na malam. Ina banga ofisa amanar TRT ce mai ba mai na ba. Rabi ƴan ta kyauta. Fati ta egon da mu gaida ta. Fati ta egon da mu gaida ta.
Cikin dambe ne. Ga dambe nan dai.
Fada alheri ta baka ayasa. Ko ga maganin mazajen yaƙi nuna sadauki. Ɗan sande ba ta kukan burtu. Ɗan sande ba ta kukan burtu na abu. Kura maganin karen daji sabayano. Ga kura maganin karen daji sabayano. Eh. Da kai na da kai na saba zaki. Maganin na
Ado to ga wani dan wannan an taka.
Ga dambe nan tsakanin shagon Buhari shine wanda baya da hula daga ɓangaren Gurmada. Sai shagon na Balbali daga ɓangaren Kudu shine mai hula.
Alherin Allah kai wa darman ojon dan mai isa jikan mai isa iya gida sai ya zo mulki gyaran duniya.
Kuma da darman Oyo.
Eh, na gode Sele. A yarinya Sele amanar Maryam. Sele amanar Maryam, Sele ta Rabi yar Sila, Allah ya saka muku da alheri wannan yan mata na gidan dan gwaki sai godiya tsakaninmu da ku. A bayan na ga iyalai da digon wata.
Kuma iyayen gidanmu, in Allah ya kai mu ranar Ladi da rai da lafiya, kai da kaji sai ka faɗa wanda bai ji ba, akwai maulidi da za a ƙaddamar
a nan baki a kasuwa mauni, a nan kasuwar dare, maulidi na kasuwar dare. Muna gayyata kowa da kowa in Allah ya kai mu ranar Ladi. Akwai maulidi a kasuwar dare in Allah ya kai mu ranar Ladi. Ranar Litinin kuma akwai ajo na Alasan na gundura a nan ƙofar gidan sarki. Saboda haka ga dabbar da rauni ta daga kare, Allah ya kare wanda faɗuwa ta kowa ya ɗauki kaddara ya faɗi.
Kuma shi kenan, in Allah ya kai mu a ranar Ladin nan mai zuwa, akwai rukun zaman ado a cikin gidan nan na zaki ɗan zakanya, shi da Umar, akwai damban safe. Ado na zaki ɗan zakanya, ado ya koma daga kudu. Wannan ƙungiya ta fitar wa zaki ɗan zakanya, shi da Umar ado, akwai damban safe a wannan rana. Ranar Ladi kuma akwai ado na ribar a sabuwar.
To Allah da wani hankalin mai tafiya amma da ciyama mai girma ciyama.
Ga damben na an dawo shagon Buhari, sai shi shagon Bahago na Balbali daga ɓangaren Kudu.
₦1,000.
Na gode ma ofisa, na gode.
Kuma mu ga ya ba mu ₦1,000. To ofisa da girman ojo, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kara dukiya albarka. Inda aka sa gaba na alkhairi ne kula gulai ta abin da sai hafi ba nuna abu shira dan mutanen Daura.
Iya ne.
Na ba ta rabuwa a suna mai ni kishin ki nake.
Kana min ka kai kula Allah ka gobe da Allah.
Iya ne.
Allah zai kiyaye, Allah fitar ayi da ruhu.
Yau dai ko ta faɗi ko ta ci riba, a cikin ɗaya ne za a yi, a cikin biyu za a yi ɗaya. La ilaha illallah, ga damban nan wallahi.
Kai!
Allah kai, kaga wani irin style ɗin mangare shi ma na juye. To godiya Musa Uban Muhammad Nura, Allah biya.
Ta dan ban ya kisa. To gashi nan, ga dan nan.
Ciza, ciza.
Na ba su ya ke su mana, ya ke su, ya ke su, a koma da, a koma da ta. Idan kada kika faɗi ba abun kunya ba ne. Yau wa shi ne kai kuma dan masu hannu. Bura uba. Haka za ka yi nan ai ta duka ka baka alama. Kayya, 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 kayya. Allah tsari. Mu je kawai.
Ga damben nan dai an taka tsakanin ɗan baki.
Wallahi ɗan damban gurma ɗan nan wallahi ba mai ƙoƙarin da ƙarfin ana zuma. Wallahi akwai wanda ya taɓa ta masha, akwai wanda sai ta yi mun rantsuwa ya ce mu kuma zan gani tun da kai da kuɗi na Lahadi, wallahi yau ba za ka kuɗi ba.
Wallahi koyo kuma na je sayan mai, amma ban yadda kai can ba.
Kuma ɗan kallo ne kuma ga shi ta tabbata.
Bakin mai.
Da yaushe ka je?
A Mazgo ƙarfe.
Su bayan kallon nan ba ruwansu da Lahadi, akwai masu zuwa da Lahadi. Su ko wanda suke zuwa sun samu kuɗi sai sun zo. Kuma saboda a yi manyan da suke zuwa.
Na ka aikin dare ne yayi.
Ko dai mutum ba zai ba wa in ya tuba in masoyin shi ya shi zai ji daɗi, zai san kana nan gobe zan sake dawowa.
Lokacin ka da Wayewan gari zan je in huta mai.
Amma wanda ya biya kuɗi kuma ya zo kyauta a gidan dambe, shi yana cikin riga.
Ni kuma
Lalle na je ƙarfe 4.
Ya zama ɗaya kenan, babu bambanci kenan.
Na gode, na gode.
To gaskiya magana Allah ya kamata a gyara. Dan ba juma'a ba sati ba Lahadi. Wata kuma Allah ya kawo ma samu abin da zaka samu ran Lahadi, ran sati ko Monday, ba za ka same shi Lahadi ba. To gaskiya an dan ya kamata duka mu haɗu a gyara sana'a ba.
Idan Allah ya kai mu ran Lahadi, wannan yaron da ya samu matsala, Zaki Dan Zakanya, da shi da Umar, an sa mishi ajo saboda za a ɗauke shi, bacin ajon za a biya mishi moto.
Dambe ya ɓaci.
Za a kai shi gurin iyayen shi.
Kwashe mai ƙaho.
Abin da ya sa ba a kai shi gida ba, saboda bai kamata a ce ya fito gida da hankalin shi ba, sana ce a ɗauke shi a kai ma iyayen shi, shi babu ya magani da sauransu. To da Allah da Annabi, wannan ajo na Zaki Dan Zakanya da za a yi ba wai ajo ba ne, taimako ne da Allah za a yi saboda a kai shi gida da iyayen shi zai dan samu sauƙi a gurin iyayen shi. Sa'annan kuma ni ina neman mai gudunmuwa da Allah, wanda ya ga zai iya da a cikin taimako ne shi dai ga yadda Allah ne da shi, bai san yadda zai ba sai isa ko sai kaya ko riga wanda zai sa ya fito ranar.
Cikin dambe ne. Ga dambe nan dai. Ga damben nan dai, aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren arewa, sai shi mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren Gurmaɗa. Allah ba mai rabo sa.
Kowa ya shiga kunne mashi daidai amma da aijabota sai daga cikin damba ga shi na ana ciwa mai ƙarfin hali zuma sai mai addinin Bahagon Nasarawa. Cikin damba ne, cikin damba ne kai kura wannan kaya ya buga ya samu. To da ya
Yana an taka tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, shine mai dada, sai mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren Gurmaɗa.
Amin.
Cikin dambe ne.
Sun ce dutse ya
Da ɓangaren Jamus shi da bakon mu ne yau da ɓangaren Gurmada. Eh, dan baki idan ka daura hannunka. Eh, ta ga dan nan, ga dan nan ne to kare da yawa ka ɗaya kawai a mutu shine magana. Kuma akwai baki yan da ɓangaren Gurmada suna nan zuwa su hagon kurma garkon kurma ɗin nan ko? To insha Allah muna ganin in ba a tahi da su ba to za a kwana da su. Eh, ɓangaren Gurmada. To ga nan nan, ga nan nan, ga nan nan dai tsakanin annabi Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus sai shi mai ƙarfin Ali Zuma kenan daga ɓangaren Gurmada. Eh, ko to ga nan nan, ga nan nan. Ranar Asabar kuma Allah kai mu akwai ajan Hafiz na Adogon ji a nan gidan insha Allah. Eh, ranar Ladi kuma da Umar na Bahagon Suso da shi da a wancan wanda ya dan samu magana. Eh, ya yake ma
Haka manta suna ne.
Ranar Ladi kenan. Eh, yawa ranar Asabar kuma Hafiz na Adogon ja wanda suka tafi azumin gidan jiya, Ubangiji Allah suka san samu matsala akan hanyar suka yi accident ko ba haka a matsayin da ɗan kallon gidan nan. To ɗayan kuma ya kai ne ma an tura shi gida small. To shine za mu yi wa Hafiz na Adogon za a zo ranar Asabar idan Ubangiji Allah ya kai mu a nan gidan. Eh, dama ya ci ajin dan yana kan layi dama na waye wane ne? Sai bayan azumi, sai bayan azumi. To shi kenan aka sa hakan ya ba alheri ko ba haka ba? Ka san iya da kyau kowa ka fita ke shi ko ba haka ba? Hakan ma yayi. Eh, ya ce shi ya haƙuri sai bayan azumi. Eh, sai bayan sallah ko? To Ubangiji Allah ya kai haka ake so a yi. Ta ga da man nan ka kura uban nan kayya ga da man nan da ba haƙuri Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Ga damben nan dai.
Aka annabi ba haƙuri Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Iye.
Dan ba ake ina gani ta ga da man nan dan ba ake yi ko ba haka ba? Tsakanin annabi ba haƙuri Nasarawa daga ɓangaren Jamus sai shi mai ƙarfin Ali Zuma kenan daga ɓangaren Gurma da kare a karkade. Ubangiji Allah ya kiyaye kai dan baki ka hiriya a zuwa usa wasa dan baki ɓangaren Jamus. Yawa kai bako eh.
Damben nan dai tsakanin dogon Gurmada sai shi aljanin Bahagon Nasara daga ɓangaren Jamus.
Yusuf Abu Maliyar na Alhaji Khalifa ya ce a baka naira 500 ne ma a bani 500. Ga nan mana tsakanin asalin Bahagon Nasarawa da shi da shagon Gurmada. La haula fi sha'atin lahi. Ya uban nan kai ya sa. Wallahi Allah na wallahi kaina. Wallahi Allah na wallahi kaina. La haula fi sha'atin lahi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Ga dangane tsakanin shagon dogon Gurmada da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Yanzu su ka diba fa, yanzu ka diba yan kallon cikin gidan nan taimakon da suka yi. Da Allah da su ka diba taimakon da yan kallon gidan nan suka yi. Wai amma kuma yana can a tsoro, wai sai cewa da kake da wannan dan ba a gidan nan. Wasu da suke taimako suke raya inda suke kuma a hana su kalla abin da suke so su kalla. Ta kai ga. Aljanin Bahagon Nasarawa, dogon Gurmada, wayoni Allah na wayoni kaina. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Yaki sabon sabo, yaki sai da manyan bayi. Wayoni Allah na aljanin Bahagon Nasarawa, wayoni Allah na dogon Gurmada. La haula fi sha'atillahi. Sanin aiki na da wahala ko saba kai gida sai ya kai subhanallahi. Ga zangon la haula fi sha'atillahi. Shekaran jiya ka yi duka ɗaya, yanzu ka ƙara bura uban na kai yasa ya yi ba sai da gudunmuwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Bura uban na kai jami'a iyaka dambe Jamus, jami'a iyaka dambe Gurmada. Bura uban na kai yasa na nasa na buro kai kallo na kusa na suka kalli kudinka. La haula fi sha'atillahi. Bura uban na kai yasa subhanallahi. Wayoni Allah na wayoni kaina. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Sadiq ya ce ni ma da ba dan tashi ba, Sai an yi kashi bakin daga,